Sa'annan a cikin ɗakin Ka'aba akwai Hajarul Aswadi, baƙin dutse yana nan, daga aljanna aka ɗauko shi aka kawo shi a duniya. Ruwan Zamzam underground connection ne na aljanna aka kawo duniya. Akwai abubuwan aljanna a cikin wannan masallacin waɗanda za mu ji su yanzu insha Allahu ta'ala. Don haka masallaci ne wanda yake mai matuƙar daraja. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karantar da mu, kamar yadda Abdullahi bin Zubair ya zo da hadisi, hadisi yana a Al-Musnad na Imamu Ahmad, yana a Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 620 da hadisi na 621, yana a Sahihul Jami, hadisi na 3841, daga Abdullahi bin Zubair, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatun fi masjidi haza, sallah a cikin wannan masallacin nawa, afdalu, ta fi daraja, min alfi salatin fi ma siwahu, ga sallah 1000 ga wanda ba wannan masallacin ba, illal masjidil haram, face masallaci mai alfarma. Masallacin Annabi na Madina, kai sallah ɗaya tana daidai da sallah 1000 a masallacin garinku. Sai fa masallaci mai alfarma shi kaɗai ya wuce masallacin Madina. Ya ce wasalatun fil masjidil harami, shi ko sallah a masallaci na masallacin Makka mai alfarma, ya ce abdalu, ita ce mafificiya, min salatin fi masjidi haza, da yin sallah a cikin wannan masallacin nawa na Madina, bi ma'ati salatin, da sallah 100. Sai ka ce 100 times 1000, 100,000. Don haka sallah ɗaya a masallacin Ka'aba yana daidai da sallah 100,000 a masallacin garinku. Wanda idan ka lissafa, ka yi amfani da lissafi, sallah 100,000, ka yi sallolinka hamsu salawa na yini guda a masallacin Ka'aba. Idan mutum yana son ya cin maka a masallacin garinsu, in dai ba masallacin Madina ba, a masallacin garinsu sai ya yi sallah ta shekara 282. Shekara 282 yana hamsu salawatu cikin jam'i, da wata 5 da kwana 24 da awa 2 da minti 2 da sakan 2. To da wa da wa zai shekara 282? Kila sai alaran mako. To ka dibi irin wannan darajar da ke ga wannan masallaci da kuma sallah a jikin shi. Sa'an nan ɗakin na Ka'aba da kake gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kadiba Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 959. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tafa bi hazal bait, wanda duk yayi dawafi ga wannan ɗakin, la ya da'u qadaman, bai ɗora ƙafar shi, wala yarfa'u ukhra, ya ɗaga ɗayar ƙafar, illa hatta Allahu anhu biha khati'a, face Allah ya karkare mishi zunubi, wa kataba lahu biha hasana, sa'annan an rubuta mishi lada. Haka yake gewaya har ya gewaye ɗakin na Ka'aba. Sa'annan a cikin ɗakin Ka'aban mun sani akwai dutsen Hajarul Aswadi, dutse mai daraja na Hajarul Aswadi, wanda yana nan jikin Ka'aba, yana nan ga kusurwa wadda ake kira Rukunu Hajarul Aswad. Kusurwa ce daga cikin kusurwoyin ɗakin Ka'aba guda huɗu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nazala Hajarul Aswadi min aljanna, daga aljanna mala'ika Jibril ya ɗauko shi ya kawo mu Annabi Ibrahim lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba. Ya ce wa huwa ashaddu bayadan min labani, lokacin da aka zo da shi ya fi nono fari. Ya ce fasawadatu qataya bani Adam, sai kurakuran 'yan Adam suka mayar da shi baki, har ake kira shi Hajarul Aswadi. Ka duba Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 877 daga Abdullahi bin Mas'ud, habarul umma. A wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shafar Hajarul Aswadi wannan, ka sa hannu ka shafe shi, da kuma Rukunul Yamani, kusurwa ta gabas ta ɗakin Ka'aba, ka sa hannu ka shafe su, yana kayar da zunuban mutum ga baki ɗayansu. Hadisi yana Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 959, yana a Sahihul Jami, hadisi na 2194, yana a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi ne daga Abdullahi bin Umar. A wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, wannan dutsen da kuke gani kuna rena shi, la ya'tiyanna hazal hajr, ya ce wannan dutsen zai zo yawmal qiyama, ya ce lahu ainan, yana da idanuwa guda biyu a yinin kiyama, yubsiru bihima, yana gani da su, wa lisanun, kuma yana da harshe, yantiqu bihi, wanda yake yana magana da shi, yashhadu ala man istalamahu bi haqqin, zai riƙa shaida yana faɗin, ya Allah, alaramma ya shafe ni bi haqqin, alaramma Malam Hafiz ya shafe ni bi haqqin, alaramma Malam Jabir ya shafe ni bi haqqin, alaramma Malam Ibrahim ya shafe ni bi haqqin. Haka zai kama lissafi. Don haka zai zo Hajarul Aswad da idanu ne a gobe kiyama. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Hadisi yana a Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 2735, Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 961, Sahihul Jami, hadisi na 5346, a Al-Musannaf na Abdul Razzaq As-Sam'ani, hadisi na 8915, Sahihul Jami, hadisi na 5334. Hadisi ya zo daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba don da abin da ya shafi Hajarul Aswadi na ƙazamtar jahiliya ba, masu bautar gumaka da sauransu da al'amuransu suka shafi wannan dutsen, ya ce wallahi to ma masa huzu a hatin, da mai wata rashin lafiya bai shafi wannan dutsen ba illa shafiya, fashi an warkar da shi. Da duk ciwon da ka zo da shi duniya kana shafa ta ana kana warkewa. La haula wala quwwata illa billah. Kana ɗora hannu akan Hajarul Aswadi, duk ciwon da ke gare ka kana warkewa. Ya uwa musulmi, mu dubi wannan dutsen, ai yana cikin ayoyin Allah ko? Sa'annan daga cikin ayoyin Allah da suke cikin wannan Makamu Ibrahim akwai Rukunul Yamani, kusurwa ta dama ta ɗakin Ka'aba, da kuma Makamu Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rukunu wal maqamu ya kutata ne min yawaqitil janna. Rukunul Yamani da kuma Muqamu Ibrahim, ya ce wasu yaƙutoci ne guda biyu daga cikin yaƙutocin aljanna. Don haka duwar watsun aljanna ne a wannan guri. Don haka mai son ya ga al'amura na aljanna ya shiga masallaci mai alfarma, suna nan tattare. Hadisi yana cikin Al-Mustadrak na Abu Abdullahi Al-Hakim Naisaburi, sannan yana cikin Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 2731, yana a Sahihul Jami, hadisi na 3559. A wani hadisin ma Annabi ya ce innar rukuna wal maqama, lalle wannan rukuni, rukunu Hajril Aswad da kuma shine Rukunul Yamani, afwan, wal maqam, da ko Maqamu Ibrahim, ya kutata ne, ya kutoci ne biyu, min yawaqitil janna, daga cikin ya kutoci aljanna, da masallahu nurahuma, waɗanda da haske ke gare su sai Allah ya shafe haskensu, Allah ya taushe haskensu. Walau lam yatmis nurahuma, ba don da Allah ya shafe haskensu ba, la'ada'ata ma bainal mashriq wal magharibi, wallahi da ko babu wuta, ana lokacin da babu hasken wata cikin dare, da sun haske gabas, abin da ke tsakanin gabas da yamma. Don haka lokacin da aka kawo su, duniya na cikin duhu, amma kuma da dare ya yi Za ka ga duniya ta yi haske ko ina kamar an kunna wuta. Alluran ka ba za ta faɗi wa face sai ka ganta. Hadisi yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 878. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3710. Yana cikin Almustadrak na Abu Abdullahi Alhakimun Naisaburi, juz'in farko, shafi na 456. Yana cikin Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 2731. Yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 1633, daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Don haka aiko wannan ya ishe mu mu san daraja wannan masallacin ko? Wannan ma ya ishe mu. Da za mu ci gaba da bayanin darajar masallacin, sai mu yi karatu ɗaya, biyu, uku, huɗu, wallahi babu abin da muke ambato face darajar masallacin. Masallaci ne wanda yake mai daraja. Sa'an nan cikin shi akwai ruwan Zamzam waɗanda za mu ambaci darajarsu. To bisa ga wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi wannan bagiren mai albarka minal Masjidil Harami, ya kasance daga nan ne za a fara wannan tafiyan mai albarka, wadda tafiyar tafiya ce da ba a taɓa yin ta da wani ɗan adam ba, kuma tafiya ce mai ban mamaki, mai nisa, kuma aka karɓa a azamul ibadati a cikin wannan tafiyar, ita ce sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari yadda wannan tafiyan ta kasance da shi. Muna da hadisai daban-daban waɗanda suka yi bayani yadda wannan tafiyar ta kasance. To za mu ɗauko waɗannan hadisan domin babu hadisi ɗaya da ya game tafiyar dudduka da abubuwan ban mamakin da ke cikinta. Don haka dole sai dai mu riƙa ɗauko wannan hadisin mu haɗa shi da wancan, mu fitar da tafiyar ga baki ɗayanta. To a wannan tafiyar, kana sallallahu alaihi wasallam na'iman fi baiti Ummi Hani binti ammihi Abi Talib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kasance yana bacci a cikin gidan Ummu Hani, wadda ɗiyar ammin shi ce, wan baban shi Abu Talib, mahaifin Ali ibn Abi Talib kuma mahaifin Ja'far bin Abi Talib. To Annabi yana kwance cikin wannan gidan nata, ma ammihi Hamza, tare da ammi ne Hamza, wa ibn ammihi Ja'far, da ɗan ɗan ammi ne Ja'far bin Abi Talib. Isfurija saqaful baiti, sai kawai aka buɗe rufin gidan. Cewa tare da ɗan ɗan ammi ne Ja'far, akwai magana kan wannan maganar, an gane? Domin ruwayoyin za ka ga akwai abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Ba muhalli ne na tattace wannan ba. Da za a sa wani karatu mai zaman kanshi, sai mu yi karatun wata ɗaya, wata 2, ana tattace abin da ya zo cikin waɗannan hadisan. Hadisai ne daga sahabbai ɗai-ɗai har sahabi 25. Wani sahabin za ka ga hadisi ya zo ta hanya uku, wani ta hanya 10, kuma sun zo da lafuza daban-daban. Wata ruwaya ta inganta, wata ko bata inganta ba. To Annabi da yana tsakankanin mutane biyu kwance a ɗakin wannan sahabiyar kuma ‘yar uwar tashi, sai kawai ya ji an tsaga rufin ɗakin. Kana kwance cikin dare, ka ɗaga kai sai ka ga an buɗe rufin ɗaki. Wa nazala salasatun minal mala'ika, sai ga mala'iku uku sun sauko daga cikin mala'ikun Allah. Da suka sauko suna nuna, wannan yana cewa wane ne cikinsu? Aka ce ai shine na tsakiyarsu. Ya ce suka tafi fahtamaluhu, suka ɗauki Annabi, hatta a taubihil Masjidal Haram, har sai da suka zo da shi masallaci mai alfarma. Da suka zo da shi masallaci mai alfarma, ba su zarce ko ina da shi ba sai bakin rijiyar Zamzam. Fashakka Jibrilu alaihi salatu wassalamu sadarahu. A daidai wannan rijiyar mala'ika Jibril ya yi operation na farko.
Ya tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma baina naharihi ila labbatihi, tun daga fanan gaban kan ƙirjin shi haka har zuwa ƙasan zuwa cibin shi, an aka tsaga aka buɗe ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fagasalahu min ma'i Zamzama, ya wanke shi da ruwan Zamzam. Biyadihi, mala'ika Jibril ya sa hannun shi da ruwan Zamzam ya wanke ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta an ƙajaufahu, har sai da ya tsabtatar da ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa utiya bi qastin, sa'an nan aka zo da wata tasa min zahabin, ta zinari. Wannan tasar mamlu'un imanan, wadda an cika ta da imani, wa hikima, da kuma hikima. Don haka aka zuba ta cikin ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka rufe, aka ɗinki. Kun ga wani operation ko? An wanke, aka fitar da har zuciyar Annabi, sai da aka fitar aka wanke. Mala'ika Jibril ya ɗibi wata tsoka cikin zuciyar Annabi, ya ce haza hazu shaitan, wannan shine rabon shaitan, ya wurgar da shi. Wanda Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a littafin shi na Fathul Bari, juz'in farko shafi na 460 da kuma juz'i na 13 shafi na 481, ya ce wa qashukka sadruhu sallallahu alaihi wa sallama arba'a marratin. Ya ce ai ba wannan lokacin da ya kai ma Annabi haka ba, sau huɗu aka yi ma Annabi haka. Wa fi kulli marratin yughsalu jawfuhu bima'i Zamzama, a kowane shuɗi kuma ana wanke ciki Annabi da ruwan Zamzam. Ya ce na farko an yi mashi haka ne wa huwa Ibnu sab'a sinin, yana ɗan shekara 7. Wa kana inda murdi'atihi Halima as-Sa'diyya, a wannan lokacin yana gurin uwar yayan shi, ita ce Halima as-Sa'diyya ko? To a can mala'ika Jibril, Annabi na wasa da yara, ya zo ya kama Annabi, ya zo ta sura tsuntsu, ya kada Annabi, ya buɗe ciki Annabi, ya tsaga, yara suka ruga suka faɗa ma Halima. Ko da ta rugo sai ta tarar da an ɗinki Annabi. Sahabai suka ce suna ganin ɗinki ga ciki Annabi. Allah ya bar wannan alamar domin ta kasance shaida kada wani ya yi musu. Na huɗu kuma, na biyu kuma a yi mishi shi wa huwa Ibnu ashara sinin, yana ɗan shekara 10. Na uku kuma farko farkon da aka naɗa shi annabci. Na huɗu wannan daren na Isra'i, an tsaga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka buɗe, aka wanke ciki shiga baki ɗaya, aka fitar da tsoka, aka ce haza hazu shaitan, wannan ita ce rabon shaitan, aka watsar. Wannan ya nuna irin darajar take ga ruwan Zamzam ko? Al'amura waɗanda suke masu ban mamaki game da ruwan Zamzam, wanda malamai suka ce ruwan Zamzam suna daga cikin ayoyin Allah waɗanda suke cikin masallaci mai alfarma. Rijiya ɗaya amma wadda take ta game duniya, wadda idan muka ɗauke ta ita kaɗai muka ce mu tattauna ta, za ka ji abubuwan ban mamaki, abubuwan ban tsoro waɗanda suke tattare da wannan rijiyar, waɗanda wallahi al'amarin sai ya ɗaure maka kai, abu ne wanda baka saba jin shi ba. Domin ku duk inda kake zaton ruwan Zamzam sun wuce nan. Akwai babban malamin musulunci Sufyan bin Sa'id al-Thawri, wanda shi idan yana jin yunwa da ya je ga rijiyar Zamzam zai zura guga. In yunwa yake ji da ya jawo ruwa yana kafa ga baki, zaka ga madara ce yake sha. Gobe in zuma yake son ya sha, zai zura guga kawai ya sha zuma. Duk abin da yake so da ya zura haka yake shan su. Wani bawan Allah ya ce wata rana sai na tsare rijiyar nan tun da safe, gashi ya zo ya ɗibi ruwa ya sha, sai ya aje saura. Ya ce ko da na sha sai na ji wata irin zuma mai zaƙi wadda ban taɓa ji irinta ba. Ya ce gobe sai ni sammako lokacin da yake zuwa. Da ya ganne sai ya sa wani abu ya rufe fuska.
Bai son in gane shi. To ya ɗiba ya sha, ya raga, ya ce na ɗauki ragen, ko da na ɗauka na kurɓa sai na ji ina shan wata madara, wani yogurt mai sanyi mai daɗi wanda ban saba shan irin shi ba. Ina bawan Allah da shi ma yake shan ruwan, shi ma irin yadda Sufyanu Sauri ke yi, wanda shi Sufyanu Sauri ƙarshen al'amarin wannan bawan Allah yau a sha kaza da shi, gobe a sha kaza, jibi a sha kaza. Ran nan sai ya tsare Sufyanu Sauri ya ce, bawan Allah, don girman Allah ina gama ka da ubangijin wannan ɗakin, ka faɗa mini kai wane ne. Ya ce ni ko sai ka ɗauki alƙawalin za ka ɓoye wannan labarin sai bayan na mutu ka faɗi. Ya ce na ɗauka. Ya ce ana Sufyanu ibn Sa'id al-Thawri. Shi wannan dabbobin shi ma in ya zo yana kiyo, in yana ɗiban ruwan da ya ɗiba zai ga ya ɗeba madara ko ya ɗebo wani saralak, wani kunu mai daɗi da ya zura guga. In alwala zai yi, da ya zura guga kuma sai ya ɗiba ruwa. Rijiya ce mai matuƙar daraja, rijiya ce mai matuƙar girma, rijiya ce mai matuƙar albarka, rijiya ce mai matuƙar magani. Muna da hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tabbatar da irin albarka wadda ke cikin wannan rijiyar. Ko muna da bayanai masu yawa waɗanda bai kamata mu wuce face mun ɗibi wani abu daga cikin bayanan ba. Ba mamaki wata rana iya sa karatu kan ruwan Zamzam, sai mu yi musu zama 10 wallahi, ko 12 ko fiye da haka. Amma dai yanzu ya kamata a ce aƙalla koda wasu mintota ne masu ɗan ƙwari mun ɗiba, mun ji irin magungunan da ruwan Zamzam ke yi, mun ji irin amfanin da ke ga ruwan Zamzam, mun ji irin albarkar da ke cikin ruwan Zamzam. Wanda Imamu Shafi'i, Allah ya mishi rahama, ya ce shi kan wallahi da ya ɗibi ruwan Zamzam, Annabi ya ce ma'u Zamzam lima shuriba la. Ya ce to ni dai ban da wata sana'a in ba farauta ba. Ya ce sai na roƙi Allah, na ce ya Allah, abu uku na roƙe ka. Na farko ce ya Allah, in na harba in samu, don in na samu in kawo kasuwa in sayar, in sheko in yi makaranta in yi karatu ko? Na biyu kuma ya Allah ilimi. Na uku kuma ya Allah aljanna. Ya ce to idan na harbi dabba, in na harbi 10 dabba 10. Ya ce radda ban yi sa'a ba, radda na fita cikin rashin sa'a nike harbi 10 in kashe dabba tara. Ran da bai sa'a ba kenan. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce ilimi kuma kun ga abin da Allah ya bani bakin gwargwado. Sai da aka kai da cewa bangon gabas da bangon yamma ina mai ilimi iri Imamu Shafi'i. In ya ɗaga hannu ba wanda ke ɗaga hannun shi. Sa'an nan daga ƙarshe ce to aljanna ko ina roƙo in ni kai gobe kiyama in samu aljanna. Abdullahi bin Mubarak shi kan da ya zo ya ɗibi ruwan ya ce ya Allah, ina roƙonka don waɗannan ruwan ka tsare ni daga ƙishirwa ta gobe kiyama. Shi ƙishirwar kiyama yake ma. Kun ga ya gado ga ubangida ne Umar Alfaruk ko? Shi ma da ya ɗiba kowa na ya Allah naira, ya Allah dala, ya Allah menene. Shi Umar da ya ɗiba ya ce ya Allah ƙishirwar nan ta yinin kiyama dai. Gashi lokaci ya muna hali, ga mu bisa ga ruwan Zamzam. Insha Allahu za mu kwan bisa ga ruwan Zamzam gobe, za mu tashi kan ruwan, za mu ji albarka da alkhairin da ke cikin waɗannan ruwan. Za mu samu ko hadisi 10 mu karanta ciki, da kuma bayanai na malamai daban-daban waɗanda suka yi amfani da ruwan Zamzam da albarkar da suka samu, da yanda za ka yi amfani da ruwan Zamzam ka cimma abin da kake buƙata. Mai son ilimi, mai son kasuwanci, mai son aure, mai son albarkar 'ya'ya, duk abin da kake biɗa ga Allah. Wanda ke cikin gidan miji tana shan wahala, wanda bai da mata ta gari tana gwada mishi azaba.
Wanda ake jarabawa bai samun nasara. 'Yan kasuwa waɗanda suke fama da matsaloli daban-daban, da kuma musamman iri wannan matsala ta insecurity da muke cikinta ko? To duka ina muku albishir, ga formula. Duk mai wata buƙata ga Allah, mu haɗu da shi gobe.